Wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu cikin wani hadisi mai ban tsoro. Hadisi yana cikin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. Hadisi ne na Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk macen da ta sa turare ta fita masallaci, to idan ta koma gida ta yi wankan janaba, domin ita mazinaciya ce. Mu kalli fa turare kurum, mace ta sanya turare kuma ta fita ba ko wajen yawon duniya ba, ta fita ba kasuwa ba, ta fita ba jami'a ba, ta fita ba wajen tsegumi ba, a'a, ta fita ne masallaci domin ta gana da Ubangijinta. To irin wannan matar idan ta sa turare, in ta koma gida ta yi wankan janaba. Annabi ya ce fa innaha zaniya, domin ko ita mazinaciya ce. La haula wala quwwata illa billah. To sai mu duba mata nawa ne suke sa turaren su fita yawon duniya, wasu a kasuwa, wasu a ina, wanda suna ƙoƙarin su janyo hankalin mazaizai da ƙamshin wannan turaren. Bugu da ƙari, suna ƙoƙarin su janyo hankalin mazaizai da kayayyakin kwalliya wadda suke yi, kwalliyar da ba su yin ta a cikin gidajensu. Ga mijinsu da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma su yi mishi ɗa'a, su yi mishi kwalliyar, su kyauta mishi. To amma a lokacin da suke zaune tare da shi a cikin gida, ɗan raggan tsumma ne ake ɗaukowa, wanda da shi ake taci, sai a wanke a ɗaura. A zauna baƙi ƙirin, ta ci goro, ta ci tafasa, ta sha ɗunya, ta zuba taba gari. Haka take zaune a cikin gidan mijin. To ran da duk aka ce ga fita zuwa buki ko zuwa wani guri, sai kaga ta shiga cikin yauci, sai ta ƙara toka guda, sabulun Lux sai ta ƙara guda gurin wanka. Sa'an nan idan ta fito ta zauna gindin madibi, sai ta share awa 2 tana kwalliya, wai za ta fita ne waje. Alhalin ga mijinta ba ta taɓa miki irin wannan kwalliyar ba. Wanda babu shakka waɗannan matayen fa su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi, kuma ga sunan sun bayyana a cikinmu. Mata waɗanda suke fita fita ta tsiraici, fita ta jan hankalin mazaizai, fita wadda duk wadda ta yi irin wannan fitar da ta koma gida ta yi wankan janaba mazinaciya ce. Da za a duba Lauhul Mahfuz, da za a ga sunanta a cikin jerin sunaye, jerin rijista ta mazinata, saboda irin wannan fitar da ta yi. To amma da yawa daga cikin matan faɗi ake yi, abin sai ƙara maruruwa yake yi, kamar ana zuba ma wuta fetur. Annabi ya ce ru'usuhunna ka asnimatil bukhut, za ka ga kanunsu kamar tozon raƙumi ko wasu raƙumma ne waɗanda mu ba mu da su a nan. To haka kanunsu suke, an sa ribam, an ɗaure kai, an yi mishi wani irin tozo, ko kuma abin nan da wasu ke kira ƙila a cuci maza ko, an sanya shi, an yi kwalliya, ana takawa ɗai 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 akan hanya, ana jan hankalin mazaiji. To wadda ta aikata haka, da ta koma gida ta yi wankan janaba. Kada ta yi ƙoƙarin cewa za ta yi wata sallah face fa sai ta yi wankan nan na janaba. An fahimci wannan? Annabi ya ce to irin waɗannan matayen da kuma nau'i ɗaya na daga cikin mazaizai da za su zo a ƙarshen zamani, Annabi ya ce ba su shiga aljanna, kuma ba su jin ko da ƙamshin aljanna. Alhalin ƙamshin aljanna ana fara jin shi ne tun daga tafiya mai nisan kaza da nisan kaza. Wasu malamai suka ce shekara 100 gabanin ka dumfaro aljanna, gabanin ka iso zuwa ga aljanna. Idan ka dumfaro aljanna, shekara 100 gabanin ka cin mata, za ka fara jin ƙamshinta. To Allah zai nisantar da su daga aljannar har sai ya kasance duk da ƙamshinta ma ba za su ji ba. Mun ko ga waɗannan matayen su ne matan musulmi na yau ko? Ba wasu Ngozi ake nufi ba, ba su Mary ake nufi ba. A'a, matanmu ne na musulmi, waɗanda yau suke karɓa sunayen musulunci, waɗanda suke alwala su yi sallah su dubi, waɗanda suke alwala su dubi alƙibla su yi sallah, su ake nufi a nan.
Da yawa daga cikin mazajen da suka halaka a yau, idan muka duba za mu tarar da cewa sun halaka ne saboda mata. Domin garin nemo ma mata jin daɗi, ana so a ba su better life, ana son a ba su abin da suke buƙata. To a garin wannan ne da yawa daga cikin mazaizai suke halaka. To ina ma a ce an samu zaratan mataye masu ilimi, masu tsoron Allah, irin waɗannan matan na jiya waɗanda suka yi lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma a ce za a same su, matan da idan mijinta ya kawo mata abinci, sai ta tambaya ta ce, "Mai gida, wannan abincin ƙaƙa yake? Shin ka samo shi ne ta hanyar halal ko kuma ta hanyar haram? Ni dai ina roƙonka, in dai ta hanyar haram ne, to ka bari mu kwanda yunwa." Da yawa daga cikin matayen sukan kwanda yunwa saboda kurum mazaizansu ba su samu abinci na halal wanda za su kawo musu ba. Baƙo ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sauka, Annabi na so a ba shi ɗan liyafa ta saukar da baƙo. Annabi ya aika ma dukkanin matan shi baki ɗaya. Duk wanda aka bincika, Annabi ya ce, "Akwai ɗan sauran abinci hannunki?" Sai a ga cewa babu komai gare ta face ruwa waɗannan da ake sha. Har sai da aka kewaye matan Annabi ga baki ɗaya, ruwa ne ke ɗakin kowace daga cikinsu. Mu kalli wannan. To idan mata suka gyaru, za su gyara mazaizansu, domin ko mazaizai za su huta da yawon neman haram, a sai musu wannan lace na 70,000, a sai musu wacce exclusive ta 30,000, a sai musu wacce shadda, a sai musu menene, wanda garin yin haka ne da yawa daga cikin mazaizai suke fadawa cikin halaka. Diyar Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ta aiko mishi ta ce mishi, "Ina so ka sai mini sarƙa ta zinari, domin maƙota na wance da wance na gansu da sarƙa ta zinari." Abu Huraira ya ce a kawo mishi kasko. Aka kawo kasko, ya ɗibi garwashi ya cika da wannan kaskon. Ya ce a aika mata, a faɗa mata ta yi sarƙa da wannan garwashin, ta yi sarƙa da shi, ya fi mata alkhairi bisa ga ta masa sarƙar ta zinari. Ya ce ba abin da ke yiwuwa ba ne ga ɗiyar Abu Huraira ta sa sarƙa ta zinari. Lokacin ko yana da hali, domin ma yana riƙon wani ainihin gari, yana bisa shugabanci, amma tare da haka bai lamunce ma ɗiyar shi ta sa sarƙar zinari ba. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, mu kalla mu ga yanda mata suke halakar da mazaje. Za ka ga mutum mutumin kirki kamili, wanda ana ayyuka na addini daban-daban da shi. Fama saboda ƙarancin ilimin mata da kuma ƙaranci na imani wanda al'umma take da shi yau ga baki ɗaya, sai ka ga matar shi tana yawo da sutura wadda mafi yawan ɓangarorin jikinta bayyane suke. Matan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rigaya ya yi bayani ga zuwansu, ya yi bayani cewa nan zuwa gaba za a samu wasu al'umma guda biyu, nau'in mutane guda biyu, ya ce falam arahuma, amma ni dai ban taɓa ganin su ba. To daga cikinsu ya lissafa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnibatil buqut. Annabi ya ce wasu mataye ne kasiyatun ariyat, suna sanye da sutura amma kuma tsirara suke. Suna sanye da sutura domin ko ga kyalle nan an ɗunka an sa ga jiki, to amma kuma idan ka fassara wannan suturan sai ka gansu lalle tsirara ne suke kurum, domin ko kwalliya ce aka yi ga wannan kyallen aka mammatsa jiki. Babu wata sura ta jikinta face ta bayyana, babu wata sura daga cikin jikinta face idan ta wuce sai an ga wannan suran ta bayyana. Don haka suna a matsayin mataye da suke tafiya tsirara. Duk da yake Yahudawa sun lashi takobi, sun ce ba za su gushe suna yaƙar addinin Musulunci ba, Ba za su gushe suna ruɗar da musulmi ba har sai an waye gari mata sun koma suna tafiya tsirara a cikin duniya a kowane ɓangare. Wanda ku wannan babu shakka ya tabbatu, domin ku an fara samun irin haka. Mata ga su can a ƙasashe daban-daban, duk da wannan ɗan gajeren wandon babu komai ga jikinsu, yawo suke ta yi, ana ta kuwa, ana taɓa musu, ana kuma ba su lambobin girma. To a haka lamari zai ci gaba da kasancewa. Muna roƙon Allah tsari da cimma wannan lokacin, har sai ka waye gari idan ka shigo cikin garin Tangaza, sai ka zagaya ka shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo, baka ga mace wadda adda koda gajeren wando ba. Tsirara ake ta yawo. Haka Bayahude ya ɗauki alƙawari, kuma ga alƙawalin nan a hankali a hankali yana cikawa. Domin ko ya tarar da mu da hijabinmu na sunna, ya tarar da mu da hijabinmu na shari'a. To amma kuma sai nuna ma mace, ai wannan hijabin na ƙauyawa ne, ki cire wannan hijabin ki sa just cover. Aka riƙa sa just cover a hankali a hankali. Yace to ai wannan rigar take ta yi girma da yawa, wannan skirt ɗin naki ko kuma zanen naki ai yayi faɗi da yawa, ki mammatse shi ga jikinki. To mata suna nan suna mammatse suturar su ga jiki. Akwai ma wani abu da ake yayi a yanzu wanda mata za su sa wando su tsuke shi har sai ya kasance yana nuna siffa ta gabansu, abinda suke kira camel toe, wanda wa yanzu shine ake yayi kuma shine ake kawa da shi, shi ake bugun gaba da shi. Sa'annan abin mamaki, wallahi nan cikin magarin Sakkwato akwai mataye waɗanda suke aikata irin haka. Don haka ashe abin yana nan yana gangarowa, yana shigowa cikin al'ummanmu. Bugu da ƙari, idan muka duba za mu tarar da cewa matayen da suke yawo a yau daga cikin matan musulmi, idan ka tare babbar hanya inda suke wucewa, ƙalla ne za ka ga mace mai hijabi na shari'a, hijabi wanda ya kai har ƙasa kamar yadda shari'a ta karantar, ko kuma ka ga wadda take da niƙabi wanda yake sunna ce kuma sunna mai ƙarfi, duk da yake ba wajibi ba ne mutum ya sa niƙabi. Akwai malaman da ke ganin wajabcin shi, kamar irin su Allamatul Jazira bin Baz, irin su Allamatul Usaimin da makamantansu. To amma mafi kyawun fassara shine hijabin sunna ce wadda take mai niqabi sunna ce wadda take mai ƙarfi. To Annabi ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat, su dai sun karkace, sa'annan suna karkatar da wasu. Macen ta saki hanyar Allah, tana ƙoƙarin jan abokanta mata ta ɓatar da su. Bugu da ƙari, tana ƙoƙarin jan hankalin wasu mazaizai ta ɓatar da su. Ta karkace ma hanya ta gari, ta karkace ma siratullahi mustaqim, ta karkace ma karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta karkace ma karantarwa irin ta su As-Siddiqul Akbar, irin su Al-Faruq, ta ɗauki karantarwa irin ta su George Bush, ta ɗauki karantarwa irin ta su Peter, karantarwa irin ta su Maruku, ta aje karantarwa ta mutanen kirki. Sa'annan tana ƙoƙarin jan hankalin duniya, ta tarkato mazaje nan, ta tarkato mazaje nan, tana ƙoƙarin ta lalata su. Bugu da ƙari, ta tarkato ‘'yan uwanta mata, tana gwada musu yadda ake yin lalaci, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu cikin wani hadisi mai ban tsoro. Hadisi yana cikin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, hadisi ne na Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk macen da ta sa turare ta fita masallaci, to idan ta koma gida ta yi wankan janaba, domin ita mazinaciya ce. Mu kalli fa turare kuru, mace ta sanya turare kuma ta fita ba ko wajen yawon duniya ba, ta fita ba kasuwa ba, ta fita ba jami'a ba, ta fita ba wajen tsegumi ba, a'a, ta fita ne masallaci domin ta gana da ubangijinta. To irin wannan matar idan ta sa turare, in ta koma gida ta yi wankan janaba. Annabi ya ce fa innaha zaniya, domin ko ita mazinaciya ce.
La haula wala quwwata illa billah. To sai mu duba mata nawa ne suke sa turaren su fita yawon duniya, wasu a kasuwa, wasu a ina, wanda suna ƙoƙarin su janyo hankalin mazaizai da ƙamshin wannan turaren. Bugu da ƙari, suna ƙoƙarin su janyo hankalin mazaizai da kayayyakin kwalliya wadda suke yi, kwalliyar da ba su yin ta a cikin gidajensu. Ga mijinsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma su yi mishi ɗa'a, su yi mishi kwalliyar, su kyauta mishi. To amma a lokacin da suke zaune tare da shi a cikin gida, ɗan raggan tsumma ne ake ɗaukowa, wanda da shi ake taci, sai a wanke a ɗaura. A zauna baƙi ƙirin, ta ci goro, ta ci tafasa, ta sha ɗunya, ta zuba taba gari. Haka take zaune a cikin gidan mijin. To ran da duk aka ce ga fita zuwa biki ko zuwa wani guri, sai kaga ta shiga cikin yauci, sai ta ƙara toka guda, sabulun Lux sai ta ƙara guda gurin wanka. Sa'an nan idan ta fito ta zauna gindin madibi, sai ta share awa 2 tana kwalliya, wai za ta fita ne waje. Alhalin ga mijinta ba ta taɓa miki irin wannan kwalliyar ba. Wanda babu shakka waɗannan matayen fa su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi, kuma ga sunan sun bayyana a cikinmu. Mata waɗanda suke fita fita ta tsiraici, fita ta jan hankalin mazaizai, fita wadda duk wadda ta yi irin wannan fitar da ta koma gida ta yi wankan janaba mazinaciya ce. Da za a duba Lauhul Mahfuz, da za a ga sunanta a cikin jerin sunaye, jerin rijista ta mazinata, saboda irin wannan fitar da ta yi. To amma da yawa daga cikin matan faɗi ake yi, abin sai ƙara maruruwa yake yi, kamar ana zuba ma wuta fetur. Annabi ya ce ru'usuhunna ka asnimatil bukhut, za ka ga kanunsu kamar tozon raƙumi ko wasu raƙumma ne waɗanda mu ba mu da su a nan. To haka kanunsu suke, an sa ribam, an ɗaure kai, an yi mishi wani irin tozo, ko kuma abin nan da wasu ke kira ƙila a cuci maza ko an sanya shi, an yi kwalliya, ana takawa ɗai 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 akan hanya, ana jan hankalin mazaiji. To wadda ta aikata haka, da ta koma gida ta yi wankan janaba. Kada ta yi ƙoƙarin cewa za ta yi wata sallah face fa sai ta yi wankan nan na janaba. An fahimci wannan? Annabi ya ce to irin waɗannan matayen da kuma nau'i ɗaya na daga cikin mazaizai da za su zo a ƙarshen zamani, Annabi ya ce ba su shiga aljanna, kuma ba su jin ko da ƙamshin aljanna. Alhalin ƙamshin aljanna ana fara jin shi ne tun daga tafiya mai nisan kaza da nisan kaza. Wasu malamai suka ce shekara 100 gabanin ka dun faru aljanna, gabanin ka iso zuwa ga aljanna. Idan ka dun faru aljanna, shekara 100 gabanin ka cin mata, za ka fara jin ƙamshinta. To Allah zai nisantar da su daga aljannar har sai ya kasance duk da ƙamshinta ma ba za su ji ba. Mun ko ga waɗannan matayen su ne matan musulmi na yau ko? Ba wasu Ngozi ake nufi ba, ba su Mary ake nufi ba. A'a, matanmu ne na musulmi, waɗanda yau suke karɓa sunayen musulunci, waɗanda suke alwala su yi sallah su dubi waɗanda suke alwala su dubi alƙibla su yi sallah, su ake nufi a nan. Wanda wannan babu shakka, ‘yan uwana mata, ba ƙaramin sharri ba ne. Akwai wa'azi mai yawa, wa'azi mai girma ga irin waɗanda suke aikata wannan aikin, wanda na tabbatar da cewa wannan misalin da na bayar, kuna da misalai daban-daban waɗanda ma suka fi shi. Irin yadda wasu mataye suka shiga cikin bala'i tun a nan duniya gabanin gobe kiyama. Tun a nan duniya Allah ya fara nuna musu sakamakon abin da suka nema, to ina ga gobe kiyama. Kun san misalai irin waɗannan mataye. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara kuma halayenmu.